Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duniya ta Amna na marubuciya Asma Baffa, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, a wancan lokacin mun tsaya ne a inda tawaga ya biyo 'yar Cana gidansu, inda yake taimata rashin mutunci. A nan muka dakata, yanzu za mu ɗora. Sanarwa game da shirinmu wanda muke kawowa a duk sati a channel ɗinmu ta Dandalin Hausa. Wato ƙalubalen rayuwa, wanda muke kawo muku ranar Lahadi. Game da ƙorafin masu sauraro wanda suke yi na inda za su riƙa turo da saƙonnin shawarwarinsu, sabida da yawa ba sa iya shiga YouTube. To akan wannan fasta ɗin ta ƙalubalen rayuwa, akwai lambar da muka bayar ta WhatsApp, wanda da zarar ka turo saƙonninka zai ƙaraso gare mu, za mu gani mu karanta shi. Ga wanda kuma ba zai iya ɗaukar lambar ba, to zai iya turo mana da saƙon shawararsa duk ta inda ya san za mu samu. Inda yana da wata lambar wanda ya san idan ya rubuto saƙon zai isa gare mu, to ya rubuto. Ba sai lalle ka yi comment ta kan labarin da muka saki ba. Wannan lambar da muka bayar ta kan fasar da ke jikin ƙalubalen rayuwa, ita za a duba sai a rubuto mana saƙonnin shawarwarin da za a bamu. Sannan dukkan mai rubuto saƙon zai rubuto mana ne daga ranar da muka saki labarin, wato ranar Lahadi, har zuwa ranar Juma'a. Daga wannan rana ta Lahadi har zuwa Juma'a za mu ɗauki saƙonnin shawarwarin da za ku bamu. Amma in ya wuce Juma'a, to mun riga mun fitar da saƙonnin mutanen da za mu ɗauka. Sai dai a tara sati na gaba insha Allahu. Tawaga ne ya ce, "To ni ina ruwana da wani kyabbun ku, Allah ya sa ma Amina kuke." Karewa ya ja tsaki ya juya zai tafi. Sai ya fasa ya dawo ya zuba wa 'yar Cana rankwashi ta ƙwalla ihu. Iyalla ta ce, "Ya haƙuri jikana." Hannu ya sa aljihun jins ɗinsa ya zaro 2000 ya damƙawa Iyalla a hannu. Ya tafiya shi. Ai yana tafiya Iyalla har da rawa ta ce, "Wallahi yau sai na raba dare ina nafila. Ina gode wa Allah mun samu kuɗin abinci na kwana 5. Ko matar yaron nan ƙanina bata kawo mana ba, sai mu siya mu ci. Idan kuma ta kawo wanda ba zai ishe mu ba, sai mu ƙara da ko gari ne." ‘Yar Shana sai murna take yi ta ce, "Alhamdulillah, za mu dinga cin abinci sau uku a rana. Kwanan nan zan murmure na yi ƙiba. Kuma Iyalle, na san zan yi kwana 3 ko 2 kina bani 20 kuɗin makaranta. Nawa na daɗe ban ci ko aya a makaranta ba." Tawaga yana jin su saboda a soro ya laɓe ya ji me za su ce. Sai suka bashi tausayi, duk irin kallon gidansu da yake yi sai ya ga ashe su a rahama suke. Tafiya ya yi abin shi. Mashkur kuwa ya makalewa wannan nas ɗin Nafisa tun bata wani kula shi har ya dawo yana burge ta. Kuma a cikin ƙanƙanin lokaci suka shaƙu sosai har ta ce ya kamata ya zo gidansu. Ranar bai faɗa abokansa ba, ya shirya shi kaɗai cikin shadda milk kala. Ya wani saka hula ya wuce gidansu Nafisa. Mashakur ya tunanin dama su Nafisa masu kuɗi ne, amma bai yi zaton kuɗin su ya kai haka ba. Gidansu ko ina securities ne, sannan unguwar da suke ta masu hannu da shuni ce, sai ka shahara za ka zauna a unguwar. Mashakur tsoro ne ya kama shi, Allah ya sa a motar babansa ya je, saboda an san da zuwansa. Yana cewa shi ne Mashkur aka yi mishi isuwar wani katafaren falo na alfarma. Nafisa ce ta fito sanye cikin wata Arabian gown da gani ka san an kashe kuɗi wajen siyanta. Wata maroon takalmi ne mai tsini ta saka, ta zuba kyau, sai kallon ta yake yi. Saboda shi a uniform ya saba ganinta. Duk ya wani susuce irin yadda Ahmad ya ji, haka shi ma ya ji a ransa. Ya ce, "Allah sarki kin, ashe haka ya ji, duk yanda namiji ya kai mace ce maganinsa. Mai dawo da shi hayyacinsa." Sake kallon ta ya maimakon ta mishi fari, wai shine ya mata ya wani wurgila mata ido. Nafisa dariya ya bata, ita abin dariyarsu yake burge ta. Dariya shi ma ya ce, "Kin yi kyau my heart." "Na gode," ta furta tana mishi wani irin kallo. Nuna mishi kujera ta yi, ya dawo ya zauna, sai wani kamshi take bazawa, ga kamshin falon da suke zaune. Kayan ciye-ciye aka kawo mishi, ya ci abin da zai iya ci, sannan ta ce, "Abi yana son ganin ka."
Mashakur ya zaro ido ta ce, "Karka damu, abunmu bai da matsala. Idan ka sake dawowa sai ka gaisa da ƙannena da yayyina maza. Babu damuwa," Mashakur ya furta. Sallama suka yi zai tafi, har sun fito ta riƙo hannun shi ta ce, "Ya haka?" Ya ce, "Kamar ya, ba na ce Abi yana son ganin ka ba? Cewa yayi a wai yau zan gan shi?" Ta ce, "Imana, ka zo mu je, babu damuwa." Iso ta mishi ya ɓangaren abinsu yana shiga a nitse. Maman Nafisa da fara'a ta ce, "Ƙara so, sannu da zuwa." Mashakur da kunya ya ƙarasa shiga ciki yana wani ƙasa da kai. Ɗagowar da zai kenan sai ya arba da limamin masallacin kusa da gidan Ahmad, wanda ya biyo su har ya musu kyauta, kuma ya ce Mashakur ya je cikin 'ya'yansa ya zaɓa zai bashi. Amma ya ce baya so, shi ya fi son jahila jahila. Ikon Allah, gashi ya kawo kansa. Shi kanshi limamin Nafisa ta faɗa masa, amma bai yi zaton Mashakur ɗin ba ne. Murmushi yayi Mashakur, a ransa ya tuno Nafisa ta riƙe mishi hannu, kuma gashi babanta babban malami ne, amma ta riƙe mishi hannu ba tare da aure ba. Kuma shigarta ma bai nuna ita 'yar malam ba ce. Malamin murmushi ya tare da miƙa wa Mashakur hannu suka gaisa, ya ce, "Ikon Allah. Abokina ne ya ai Nafisa." Mashakur kunya duk ta kama shi. Malam ya ce, "Ai ka ci sikirinin, ina bibiyar komai naku. Na san komai da kuke ciki. Tashi ka je, Allah ya tabbatar da alkhairi." Mashakur farin ciki ya kama shi a ransa sosai. Haka suka fito yana ta murna. Falo suka koma, ya kalli Nafisa ya ce, "Ashe baban naku haka yake? Abun naku kenan duk bige ne?" Nafisa ta ce, "Kamar ya?" Ya ce, "Ai ni na yi tunanin 'ya'yan malamai da hijab da niƙaf zan gansu. Sai ga ki har da riƙe min hannu. Ashe duk abin naki bige ne." Dariya Nafisa ce ta ce, "Wallahi ba haka ba ne. Ai to malamai ba mutane ba ne? Ai kowa yana kuskure, kuma ma ai dan ina son ka ne, kuma ya kamata ka ga wacce za ka aura sosai. Wannan ba laifi ba ne." Mashakur ya ce, "Haka ne kam, to ni dai na tsallake rijiya da baya. Abi ya bani ke." Sai da suka gama hirarsu cike da so sannan ya miƙe zai tafi. Kallon Nafisa da ya ce, "Ki yi haƙuri 'yar gidan malam. Saboda ni wallahi ban zaton zan taɓa zuwa gidan malamai neman aure ba." Cewa ya ransa bari ya sake gwada 'yar gidan malam ya ga da gaske za ta kula da shi a soyayya. Dan rungumar ta ya a jikinsa ya ce, "To 'yar gidan malam, a yi min haƙuri." Ɗago kai ta ta kalle shi ta ce, "Ai 'yar gidan malam ba malam ba ce." Ta riƙo hannun shi ta ƙura mashi ido. Wata irin murna ya ji, amma haka ya kunshe murnarsa don kai ya ba da kai a gabanta ta raina shi. Haka ta fito ta yi mishi sallama ya shigo mota. Sai gidan Ahmad, ya san dukansu suna can. Bayan ya fito daga motarsa, tsakiyar kamfan ɗin ya tsaya ya buɗe hannaye sama kamar mai addu'a, ya dage ya saki ihu. Wai murnar samun 'yar gidan malam ne da kuma rungume ta da yayi. Shi ne ya adana muryarsa sai da ya da gida zai yi a wasa. Su tawaga suka fito gaba ɗaya, dama Ahmad baya nan, yana can tare da Amna. Tawaga ya ce, "Kai da Allah malam, me ya haka ka wani tsorata mu?" Mashakur ya dinga ƙirƙira dariya shi kaɗai yana tangal-tangal a tsakiyar gida kamar ya sha ƙwaya. Gibson ya ce, "Kai wallahi daƙiƙi ne." Bashi da Brown suna ta dariya suna tambayar lafiya. Mashakur ya ce, "Kai, ai idan ba Nafisa ba mutuwa kawai zan yi. Kuma tsanan." Brown ya ce, "Nafisa, ikon Allah." Ai da sauri Mashakur ya zaro 500 a aljihunsa ya ce, "Ungo karɓi kawai, yanda ka ce na Nafisa ikon Allah ne, na baka." Brown ya karɓe kuwa, tawaga ya taɓe baki ya ce, "Kai ma za ka zama king ɗinmu kenan. Soyayya za ta fara haukata ka ko?" Ɓangaren Ahmad kuwa sai da suka ɗan jima suna hira sannan ya ce da yayin mahaifiyar tashi za su tafi. "Amna, tashi mu tafi." Amma ce ta bawa Amna magunguna masu tarin yawa a leda, kowanne da yadda ake amfani da shi a jiki. Ko da suka fito Ahmad ba inda bai yi ba Amna ta nuna masa me aka bata, ta ƙi yarda. Shi kuma ya nace ne sai ya gani saboda ya ga me aka bata. Amma ita kuma ta ƙi yarda. Haka ya ƙyale ta ya ce, "Shikenan, tunda abun yan wariya ce. Kirikiri na ce ki nuna mana abin da aka baki tunda ni ba a bani ba, amma kin ki." Har hanyar gidansu ta ga ya ɗauka. Saboda lallaba shi take yi tana tsoron shi, ta ce, "Ni yau a gidanka zan kwana." Ya ce, "Gobe kuma fa?" Ta ce, "Sai na koma gida." A ransa ya ce, "Yarinyar nan tana raina min hankali, ina auren ta ba za ta dawo ba. Wai ma sai momi ta zo. Dole na gyara ta."
Bai yi magana ba sai gani ta ya ajiye ta a gidan baba, kuma baya nuna ɓacin ransa ko kaɗan. Hakan da yake yi gasa ta yake yi gaba ɗaya, ba ta jin daɗi, amma a hakan ma ta gode tun da ya haƙura. Yana yin fakin ya zuge handbag ɗinta tare da zuba mata kuɗaɗe a ciki. Ya ce sai da safe. Ta san dada ne sai ya ɗan riƙo hannunta, amma kalli yadda ya ce mata wani sai da safe. Idonta ne ya ciko da ƙwalla, ta shanye ta fita kawai ta nufi ciki. Ko da ya tawo hanya masifa ya ta yi shi kaɗai, ya ce yarinya ƙarama ta dinga buga min kai don iskanci. Momi ce ke auren ta ko ni? Na daɗe ina binta ta dawo ina ta lallaɓa ta. Kansa ya shafa ya ce an faɗa mata ni katako ne? Kullum haƙuri nake yi amma ita kwata-kwata ba ta gani. To me take so nuna mata wanda zai nuna mata ina son ta, ina so ta dawo gida? Tsaki ya ja duk cikin jin haushin abin da Amna ta yi mishi. Duk abin da take baya gani, kuma daga ya abu ita ce mai ɓacin rai. Shikenan. Yarinya sai jarabar yanga take mun, ina magana sai ta kame yi mun kuka. Ni ba ma ta dubawa. Magana Amna ya fara gwada yayin da take makale murya. Waya gidanka zan kwana yau. Sai ka ce idan ta kwana a gidan wani abun za ta tsina namun. Maybe ma ɗakin ta za ta kwana ta wanni. Kofa ya ja ya ce duk ran da yarinyar nan na sami yanci wallahi za ta gane shayi ruwa ne. Ba zancen tausayi a tsakaninmu. Yana ta tafiya yana bala'i shi kaɗai. Ko da ya shiga ya iske su Mashakur suna ta kallo abinsu. Yanzu an daina shaye-shaye sai ɗan kaɗan kaɗan. Da tsaki ya shigo ya zauna shi ma tare da nitsewa a cikin kujera yana jan kwafa yana karkaɗa ƙafa. Jifan ne ya dinga dariya yana kallon Ahmad. Har Ahmad ya gaji da dariyar da yake masa ya shiga ɗura mishi zagi. Tawaga ma ya gano saboda kafin ya tafi sai da ya gama zumuɗinsa. Sun san kuma kawai so yake je ya ga Amna, yanzu kuma gashi ya dawo yana musu tsaki. Sai junan suke kalla suna mai murmushi. Ko ba a faɗa ba sun san faɗa aka yi. Jibson ya ce wallahi tun kafin cuta ta kama ka akan yarinyar nan ka je ka ɗauko ta ka dawo da ita gidanka. Sarki kai fa ba kamar kowa ba ne. Kowace mace dole ne ta soka a yanda kake. Amma kai ka zauna kana wani jan aji, ita ma yarinya tana ƙara gara ka. Ka zo nan sai tsaki kake mana. Wallahi dan baka san mata ba ne yasa kake biye musu. Ni ba ka san na san mata kuma ina da ƙanne na yi mu'amala da su. Ahmad ne ya ce ka san me tace mini? Wai sai momi fa ta zo za ta dawo. Kalle ni dan Allah, yarinyar nan fa hallaka ni take so ta yi. Wai har nan da kwana 3 nufin ta tsaya ina jiranta. Tawaga ya dinga dariya har da buga kafa ya ce to da ba maka auren ba fa. Da sauri Ahmad ya ce da shi kenan dama ban sa rai da wata mata ba. Amma wannan matar tawa one in town ce fa. Sannan ina tsananin santa ni fa ko kwalla ta yi a cikin zuciyata nake jin hawayen yana zuba. Brown ya tafi yana dariya ya ce Allah ya biya lover boy. Ahmad ya ci gaba da cewa wai yau anan za ta kwana. Na ce gobe fa, wai tafiya za ta yi sai momi ta dawo. Ni ko na jawo shi na ajiye ta a gida, wai kuma sai ta fara yi min kuka. Da ƙarfa na danne zuciyata na ƙyale ta, da har zuciyata za ta karye amma na danne. Jibson yana dariya ce wallahi baka san mata ba ne shi yasa kake ganin laifi taimaka. Ita kunya ce ta tsakanin mace yasa kake jin tana faɗan haka. Da ka ɗauko ta ka lallaɓa ta zaman ku za ku yi har ma ta share wani zancen momi. Ahmad zagin Jibson ya ce ai da can ka san da wannan amma ba za ka faɗa mini ba. Na je can za ta kalle ni a gara. Ashe haka take kallo na. Zumbur ya miƙe ya ce bari na je na taho da ita ko na samu salama. Idan ma ta ki biyo ni to zan rarrashe ta. Tawaga ne ya ce kai da Allah. Kai zaman ka tunda dai kun riga kun rabu akan ka haƙura ba za ta zo yau ɗin ba. Cewa eh kai da Allah na mamaju sai wani sauri kake, dama zan faɗa maka. Wata tana buƙatar tallafi, wata yarinya ce take neman kuɗi za ta zana WAEC. Ka biya mata ka samu lada. Wace yarinya kuma? Tawaga ya ce wata ce wai sunanta yar China. Ka bari ni ma na je a bani nawa tallafin. Ni yanzu bana hayyaci na, ku je da Mashakur ya bata, ni na yi mishi transfer idan na samu nutsuwa. Yana magana ya fita ya ja motarsa. Lokacin Amna kuwa sallar isha'i ce ta kwanta tana tunanin mijinta. San shi da ƙaunarsa duk ya mamaye mata zuciya, hawaye ne yake gangaro mata. Ita ya daina son ta irin da san yanzu baya ji da ita, ta san bai haƙura ba da laifin da ta yi mishi.
Sallamarsa ta ji a gidan, mamaki da farin ciki ya kama ta. Baba raɗa wa mama ya ce, "Mun fa shiga uku da naci, gobe zan kora Amna ta koma can gidan shi." Amna tashi ta yi ta zo bakin ƙofar ta don ta tabbatar. Don ta sake burge shi sai ta sauri ta faɗa ban ɗaki, wanka za ta sake yi. Ahmad kuwa yana zuwa ya ce, "Mantuwa na yi ɗazun, zan karɓa sai na tafi." Baba ya gane sare ya ce, "Ai da gani babban mantuwa ce, idan ba abu ne mai muhimmanci ba yaushe za a tafi yanzu kuma a dawo?" Suka tashi shi da mama suka yi ɗakin su. Har ga Allah Amna kuwa momi ce ta hana ta koma gidan Ahmad. Ta ce lalle ta bari sai ta dawo tukunna za ta koma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.